Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wan shaqqati sama'u, sama da ta kece, ai li haibatir Rahman, saboda girman buwayar Allah, wa nuzulil mala'ika, da kuma saukan mala'iku. Fahiya yawma idhin wahiya, a wannan rana da ka ganta ta kekkece, da'ifa, ta zama mai rauni. Saman nan dai mai ƙarfi wanda babu turke kaga take tsaye, to Allah madaukakin sarki ya tafi da ita. Allah ya ce ana haka wal malaku ala arja'iha, yani sai ga mala'iku sun zo jawanibiha wa nawahiha wa atrafiha, za su zo tare. Wa yahmilu arsha rabbika, za su zo mala'iku, za su zo sahu sahu a gefen al'arshi, suna ɗauke da mene? Da al'arshin Allah. Suna ɗauke da al'arshin Allah. To fawqahum yawma idhin samaniya, suna wato ainihin a filin tashin alkiyama za su zo a wannan rana mala'ikun nan mala'iku takwas. To a nan ne malamai suka yi saɓani, shin mala'ikun yaya Allah kaɗai da ya ce takwas na nufin 8,000, yana nufin su takwas? Wannan Allah ya barwa kansa sani. Shine da Allah ya faɗa waja'a rabbuka wal mala'ikatu saffan saffa, waja'a rabbuka wal malaku ko saffan saffa, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatazakkaru al insan wa anna lahu dhikra. Yawa, to saboda haka haka za su zo sahu sahu, mala'ikun za su zo. Allah madaukakin sarki ya ce za su zo suna ɗauke da al'arshin Ubangiji. To a wannan rana fa zai kasance wato ainihin yawma izin samaniya. Sai Allah ya ce yawma idhin tu'raduna. Ka karanta ne? Na'am.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa to yawma idhin tu'raduna, ai bayan an yi busa na biyu ɗin nan, Allah madaukakin sarki ya daga mutane yawma idhin tu'radun, mutane a ranan da su malalu, da su kusantu lil ba'si a filin tashin alkiyama, yu'radu jami'i, yu'radul jami', kowa za a bijiro da shi. Wa uridu ala rabbika saffan wa yusaquna ila ardil mahshar, kowa zai taho filin tashin alkiyama. To domin da a zo ne domin mene? Domin karɓar littafi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowa zai zo cikin mutane, kowa zai zo domin karɓar littafinsa. Al-imam a nan ay alkitab. Sannan da a zo ne a zo wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Allah madaukakin sarki zai zo da mizani na auna ayyuka. A wannan rana la yakhfa ala Allah min a'malikum shay, ba wani al'amari da yake buya wa Allah na ayyukan mutane. Sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda ya karɓi littafinsa da hannun dama, ha, fa yaqulu, zai ce li ashabihi, ga mutanansa, ha umqra'u kitabiya, zai ce musu ku zo ku gani, unzuru fi kitabi, ku dubi littafina, minas sawabi, na ladan da ke ciki, wal karama, da kuma mene karamci da Allah ya mun. Inni zanantu, na'am, inni zanantu ko?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Na'am.
فهو في عيشة راضية.
Na'am.
في جنة عالية.
Na'am.
قطوفها دانية.
Allah madaukakin sarki ya ce wa amma man utiya kitabahu bishima, wa amma man utiya kitabahu biyami, okay, fa amma ne ko? Fa amma man utiya kitabahu yana sama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda ya karɓi littafin sa da dama, fa yaqulu, zai ce ha umqra'u kitabiya, ku zo ku duba ga fa littafi na nan. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai inni aiqantu, babu shakka ni ina da yaqinin anni mulaqin hisabiya, babu shakka na hadu da hisabi mai sauƙi.
Allah ya ce to wannan wanda ya samu wannan, fa huwa fi ishatin radiya, shine yake cikin rayuwa yardaddiya, shine yake cikin rayuwa yardaddiya. Su Allah madaukakin sarki ya magana kan su a suratul qari'a: mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, kazzabat samudu wa adun bil qari'a. Fa amma kazzabat samudu wa adun bil qari'a, ko a ba nan ba, wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabasus wa takunu al jibalu kal ihnil manfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda mizanin sa yayi mene, yayi nauyi, to yana cikin rayuwa yarjejjiya. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda mizanin sa yayi lankwalanko, to mahaifiyarsa ita ce hawiya. Allah ya sauke. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wannan su suke cikin rayuwa yardaddiya ta gidan aljanna. Fi jannatin aliya, suna cikin aljanna murtafi'a, madaukakiya a aljanna, wanda qutufuha, ka karanta malam? Qutufuha daniya, ai thimaruha, kayan itacen cikinta, daniya, makusanta ne, wanda yake zaune da wanda yake kwance da wanda yake kishingide, ina da buƙata kawai tsinka zai yi. Kana bukatan apple, to wato ainihin bishiyan apple ne zai zo kusa da kayan ka tsinka ya tafi abinsa. Kana bukatan ayaba, haka ne. Haka Allah madaukakin sarki ya tsara mene? Ya tsara gidan aljanna, babu wahala, babu kunci, babu maine, babu hantara, babu maganan banza, babu matsala. Komi da ka gani babu wata matsala a gidan aljanna wanda Allah madaukakin sarki ya sanya mai damuwa, wanda za ta sanya ka damuwa. Allah madaukakin sarki ya sa gida ne na jin daɗi. To amma sai ka yi aiki, sai ka tsaya, ka yi abin da ya kamata tukunna. Allah ya ce kulu washrabu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Na'am.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه.
Na'am. Na'am. Na'am.
يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه.
Na'am.
ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Jayyid.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Na'am.
ولا يحض على طعام المسكين.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda ya karɓi littafinsa da hagu, to fa wannan fa yaqulu, shine zai ce kulu washrabu, ko Allah ya ce kulu ku ci, washrabu ku sha daga cikin mene? Ƴaƴan itacen gidan aljanna ku ci ku sha daga cikin kuma tafkin gidan aljanna, hani'an, bisa daɗin rai, babu cutarwa, babu rashin lafiya, babu maganan ulsa zai kama kankana ci. Allah ya ce bima aslaftum, wannan sakamakon aikin da kuka yi ne a nan duniya na aikin ƙwarai da sallah da azumi da kuke ta yi fil ayyamil khaliya, a rayuwanku na duniya da ya gabata. Wannan shine sakamakon da Allah zai yi ma mutanen kirki. Aljanna shine makomarsu, Allah ka samu a ciki. Sai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda ya karɓi littafin sa da hagu, an fa yaqulu, zai ce ya laitani, zai ce kai cansa, lam uta kitabi, ai lam uta kitabi hada, ina ma da ba bashi wannan littafin ba. Zai ce mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙarami da babba face sai ya kiyaye shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, da su samu abin da suka aikata yana tare da su. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah madaukakin sarki bai zaluntan, Ubangijinka bai zaluntan kowa da wani abu. To shine Allah sai ya ce walam adri ma hisabiya, ce ni fa ban, za su ce ni fa ban san ma hisabi na ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ya Allah kai consa, Zai ce ina ma wannan, ina ma da mutuwa ce ta cin masa kafin wannan lokaci. Zai ce ma agna anni, ai ma jama'atu min almali ma agna anni, abin da ya tara na dukiya bai amfana da shi ba, min azabillahi, daga azaban Allah. Zai ce dukiyarsa, mali alladhi jama'atu fid dunya, duk abin da ya tara a duniya bata masa amfani ba. Halaka anni sultaniya, zai ce batala anni hujjati wa uzri, wato ainihin duk abin da ya shafi a mulkinsa da matsayi da ya samu ya halakar da shi. Saboda haka yayi ɗagawa, jiji da kai na mulki ya mene, ya wato ainihin kai shi ya baro shi. Fa yaqulul mala'ika, sai mala'iku su ce khuzuhu fagulluhu, ku kama shi, ku fasa kirjinsa, ku jawo hannunsa ta ciki. Sannan kuma summal jahima salluhu, sa'annan ku mulmula shi, salluhu, ku sada shi da ina, da wutan jahannama. Summa fi silsilatin, sa'annan a daure shi da can na wuta, zar'uha 70 ziran, ay tuluha wa ba'uha, fadinta da tsayinta 70 zira'an, zira'i 70 ne. Eh, zira'i 70 ne. Faslukuhu, Allah ya ce to ku shigar da shi ta duburansa, ku fito da shi ta bakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu malamai suka ce a'a, a fasa wuyansa, za a fasa wuyansa ne a lankayo wannan me, wannan can din, a daure shi da ita, hannunsa kuma a jawo ta, an fasa ta ta kirjinsa ta fi shigo ta nan dai karɓi littafin shi. To daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce a kai shi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga sharrin wuta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ku ji tsoron wuta yalla da barin dabino da aka ba da sadakan sa, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin wuta, ka nemi Allah ya tsare ka daga wannan. Saboda haka can suratu a can suratu Taha ko ina jin Allah madaukakin sarki yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce babu ɗaya daga cikin ku face sai ya bi kan sirati. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan wato ainihin sananne ne, yankakke ne a wajen Ubangijinka. Summa nunajjil ladina taqaw, Allah ya ce sa'an nan za mu tseratar da wanda suka ji tsoron Allah, wa nadharul zalimina, sannan mu ƙyale azzalumai fiha suna gurfane jisiyan, suna gurfane amine a gaban wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ya ce falaysa lahul yawma hahuna hamim. Na'am.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Na'am.
ولا طعام إلا من غسلين.
Na'am.
لا يأكله إلا الخاطعون. فلا أقسم بما تبصرون.
Na'am.
وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم.
Jayyid. Allah madaukakin sarki ya ce duka mun musu wannan ne innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Me yin haka bai yi imani da Allah ba wanda yake maɗaukaki ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitar da kansa wajen ciyar da miskinai. Bai kwadaitar da kansa wajen ciyar da miskinai. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce falaysa lahul yawma hahuna hamim. Lalle a yau babu wani makusanci da yake da shi, ai qaribin yanfa'uhu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wala yusalu hamimun hamima. Ranan da wani masoyi ba zai amfana da kai ba, iyakan aikinka ne da fitar da kai. Yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Mai laifi zai so ina a wannan ranan ya ba da ɗansa, shi dai samu ya fita. Ya ba da ɗansa ya huta. Wala ta'amun, Allah ya ce to babu wani makusanci ko masoyi da dai amfanar da kai a wannan rana. Wala wato ainihin falaysa lahu yawma hakuna hamim. Wala ta'amun, kuma ba su da wani abinci illa min gislin, sai dai wato ainihin algislin. Algislin usaratu ahlin nar ne, shine diwani da jini na ƴan wuta da ake tafarfasa su. In ka nemi mutum zai ci abinci to wannan shine abincinsa.
Ai shine ma yasilu min butunihim, wanda ke fita daga cikin cikin ƴan wuta shine abincin su, wa juludihim, da fatan su, min alqaihi waddami, na diwa da ruwa, wato ainihin da jini. Wannan shine za a ba su da gyambo da yake fita, wanda Allah ya ce la ya'kuluhu illa al-khati'un, ba masu cin wannan sai dai waɗanda suka yi shirka wa Allah, suka saba wa Allah, sai mushrikai. Allah ya ce saboda haka fala uqsimu bima tubsirun. Allah ya ce ina muku rantsuwa da abin da kuke gani kuma kuka sani, wa ma la tubsirun, da abin da ba ku san shi ba. Ya ku mutanen garin Makka, Allah ya ce yana rantsuwa da abin da kuka sani da wanda ba ku sani ba. Allah yana rantsuwa da rana, ya rantse da wata, yana rantsuwa da annabinsa, ya rantse da mala'ika Jibril. Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da komi abin da ya so. Ku yi imani ku tsira, abin da kuka sani da wanda ba ku sani ba. Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Wallahi duk wanda bai bi Allah ba, makomarsa shine wuta. Allah ya sauke. Saboda haka sai ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya ce lalle wannan magana magana ne na annabi mai karamci.
إنه لقول رسول كريم.
Na'am.
وما هو بقول شاعر.
Na'am.
قليلا ما تؤمنون.
Na'am.
ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون.
Na'am.
تنزيل من رب العالمين.
Na'am.
ولو تقول علينا بعد الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Na'am. Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Na'am.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Na'am.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Na'am.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Na'am.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Na'am.
وإنه لحق اليقين.
Na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa innahu laqawlu rasulin karim. Babu shakka wannan magana ne na annabi mai karamci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaika Jibril yake saukar masa shi kuma sai ya faɗa muku. Wama huwa biqauli sha'ir, ba maganan mawaki ba ne wanda ya tsara, wala biqauli kahin, kuma wallahi ba labari ba ne na mene, na yan duba bokayi ba. Allah ya ce ma tattaizuna bihi bi qalilin wala bi kasir, duk abin da ake muku wa'azi da shi, kadan ɗinsa da mai yawa, duka daga wajen Allah yake. Allah ya ce tanzilu min rabbil alamin, sauƙaƙƙe ne daga wajen Ubangiji maɗaukaki. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah ya ce da annabi zai mana wani ƙarya daga cikin ƙarerayi, da akhazna minhu bil yamin, Allah ya ce da mun kama shi da rantsuwansa, da mun kama shi. Allah ya ce wallahi da mun kama shi, da a ce kirkiran ƙarya yake yi, da mun kama shi. Wa akhaznahu bil quwwa, Allah ya ce da mun kama shi. Summa laqata'na minhu alwatin, Allah ya ce kuma da mun tsinka wato ainihin jijiyoyin zuciyarsa, da mun tsinka su. Amma kuma babu wanda fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu ɗaya daga cikin ku da ya isa iya katange shi, ya tsare abin da Allah ya niyyar masa, babu. Saboda haka ya kamata ku gane ba aikin kansa yake yi ba, aikin wa yake yi? Aikin Allah madaukakin sarki yake yi. Saboda haka sai Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, babu shakka shi alqur'ani wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Amma kafirai da mushrikai da masu alfasha ba sa ɗaukan sa bakin wani abu. Allah ya ce wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin, Allah ya ce babu shakka mun sani daga cikin ku akwai waɗanda suke ƙaryatawa, suke ƙaryata alqur'ani mai girma, kuma mun san akwai masu gaskatawa. Sai Allah ya ce minkum, min at-tab'idiyya, sashin ku wasu suna ƙaryatawa suna gaskatawa. Allah ya ce to amma ku saurara, wa innahu la hasratun alal kafirin, wannan fa zai zamo nadama ga kafirai, dan alhasra ba asara ba ne, nadama. Allah ce ya hasratan alal ibadi, ya nadaman bayi. Hasra an nadama, Khasara shine khasara na asara da Hausa suke faɗa. Saboda haka Allah ya ce wa innahu, ya kamata ku sani, zai zamo la hasratun alal kafirin, zai zamo nadama wa kafirai na tashin alkiyama. Wa innahu la haqqul yaqin, babu shakka alqur'ani yaqini ne na gaskiya daga wajen Jibril da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma sako ya karbo daga wajen Allah. Wa innahu la haqqul yaqin, babu shakka wannan yaqini ne na gaskiya. Sai Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake Ubangijinka da sunan Ubangiji wanda yake maɗaukaki. Wa yuqalu tauhidu rabbukal azim a'zamu min kulli shay, ana cewa tsarkake Ubangijinka mai girma shine mafi tsarkin abin da ya kamata ka tsarkake. Yani fasabbih, ka tsarkake Allah, ka yi tasbihi wa Allah, bismi rabbika, kuma ka tashi tasbihin da sunan Allah da kai, al'azimi wanda yake mai girma. Saboda haka ya ce tauhidu rabbukal azim a'zamu min kulli shay, kadaita Allah maɗaukaki shine yake gaba da komi. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Sura ce da ta zo ta yi magana tsagwaro akan me? Akan tashin alkiyama. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala akan wannan aya, akan wannan sura za mu tsaya insha Allah. Idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah ta'ala, a shekara na gaba za mu tashi suratul ma'arij in Allah ya yarda. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah lecture za mu yi akan matsalolin wato ainihin ganin wata, da wanda idan in matsalan aka ce ba a ga wata ba, to ya ya kamata mutum ya yi? In kai ka ga wata, kai kaɗanka, me hukuncin ka kan sallah? Wannan gobe insha Allah ta'ala wannan bayanan za mu yi, kuma sai mu rufe in Allah ya yarda. Ina fata an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya jagoranci, da kuma matsalolin mutanen akan magan zakai da kai ya kamata mutum ya bayar. Wannan insha Allah ta'ala shine bayanan da za mu yi, irin abubuwan da suka dace da sunna, kuma da tambayoyin da suke ana cire zakan da kai da taliya ba cewa yadda ba za ka cire zakan da kai da doya ba, to haka ba cirewa da taliya kuma. Allah kai mu gobe za mu yi bayani akan haka, dan mutane suna ta yawo da hankalin kansu, sai yayi mutum ya zo ya bugo maka abin nan, wai malam ana cire zakka, ana da mutum zai iya cire zakkan da makaroni ko da taliya. Yadda ba a cire zakkan da kai da mene, da doya, ba a cirewa da dankali, ba a cirewa da gwaza, to haka ba cirewa da taliya, ba a cirewa kuma da makaroni. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ka nemi masara ko maiwa ko shinkafa ko dawa, duk waɗannan ana cirewa da su, ko alkama, duk wannan ana iya cirewa da shi. An gane ai, ko gero. Wannan gobe insha Allah ta'ala za mu yi bayani da matsaya na ilimi, da kuma yiwuwar idan an ce da a yi azumi 30, akwai 'yan rainin wayo wanda suke raina Allah, sai mutum ya fito, saboda mutane sun mai da social media ya zama wajen hauka, sai mutum ya fito yana ce shi ba zai yi azumin ba. To kana yi wa Allah kenan kake faɗa akan cewa ba za ka yi ba. Daidai lokacin da sahabbai idan wata Ramadana ya zo yana karewa kuka suke yi, wani ma matansa tana rarrashin sa yana kuka, amma kai an ce a ƙara azumi ɗaya ana bala'i da kai. In ba ga wata ba ka ce a ƙara azumi ɗaya, ka ƙara. An ga wata aka ce za a yi sallah, shikenan, magana ya ƙare. Yawa, amma dole sai mun yi gargaɗi, mun yi wa'azi wa mutane su daina faɗan maganar banza akan an ce za a ƙara mene, azumi guda ɗaya. Dan wannan raina Allah ne da cin mutuncin Allah da kuma gwadawa Allah kai baka shi da ya ɓoye wata hikima yasa ba a ga watan a wannan ranan ba, to kai kana gwada masa shi bai da hikima, kai abin da ka ga dama da ka yi, to da ka je ka tarar da shi, da ka je. Yawa, saboda haka wannan raina Allah ne. Akwai abubuwan da mutane suke yi suna ɗaukan abun wasa ne. Tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah cewa walau nasha'u la arainakum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifanahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ana gane dan iska ne, ana gane munafiki ne da shaguben zancensa. Ka zo kana maganganu irin na jahilci, to ana yake gane dan iska ne kai, ana yake gane ka raina Allah, ana yake gane mutumin banza ne kai. To da ka je ka tarar da Allah. Saboda haka ku san abin da za ku dinga faɗa wa bakin ku, musamman yan social media. An ce ba ga wata ba, to mu dai ba za wani ya fito yana cewa shi ba azumi ba, wanda ya isa ya sashi ya azumi. Kar ka yi, wanda ka yi ma ka shafe shi. Shine wanda ka yi ma ka shafe, kar ka yi. Yawa, mu dai a nan ai ka riga ka faɗa mun ji. To sai ka Hausa maka je ka samu Allah ka ce masa ba za ka yi ba da aka gaya maka. Shine mutane suna da iskanci malam, suna da raina Allah. Shine Ya kamata mu shiga taitayin mu. Iskan da kake sha nawa kake saya? Wutar lantarki da kasanka take baka sai ka biya. Ruwan famfo sai ka biya. Shine. Amma Allah ya baka kasa kana zaune kai baka biya ba. Sama ta rufe ka ba biya kake yi ba. Iska oxygen da kake sha ba saya kake yi ba. Iskan asibiti na oxygen na kowane rana ɗaya nawa ake saya? Duk rana ɗaya 20,000 ne da wani abu. Duk rana ɗaya. Haka ne ko dakta? Ya karu ma yanzu ko? To, oxygen ɗin rana ɗaya a asibiti naira 20,000 ne da wani abu za a sayar maka. Allah ya zo ya baka kyauta kana sha dan iya shege ka gwada kai dan iska ne kai. An ce wai an ƙara, wai ba a ga wata ba, kana cewa ba za ka yi azumi ba kai. To kar ka yi, kar ka yi. Wanda kai 29 ma ka je ka shafe su. Tunda mutane sun maida Allah abokin wasan su ne. Shine ba mu ɗauki ibada da addini a matsayin abu mai muhimmanci ba. Kar ka yi. Shine. Yanzu mutane suna nan sun shirya bakaken maganganun su. Gobe aka ce maka ba a ga wata ba, za ka ji irin maganganun da mutane za su yi. Wallahi mala, saboda ba mu da tarbiyya, kuma rashin tarbiyyar mu da iya shege mu har wa Allah muke yi. To yana gargaɗi ma matasa, musamman yan social media da jahilan cikin gari. In an zo ana magana akan cewa ba a ga wata ba, ka fara wasu maganganu na banza da wofi. Yawa, ka ja bakin ka kai shiru. In ba da kai azumin ba, kar ka yi. In ka ga wata, azumi ya faɗi akan ka tunda ka ga wata, shikenan. Ka je an maka interview, ba a yadda da interview ɗinka ba, shikenan. Ba da ka yi sallah ba sai a ranar yaushe? Sai a ranar da mutane suke yi. Shikenan. Sai ka bari ba shi gari ka yi sallanka tare da mutane. Dan ana yi ne, ana sallah ran da mutane suke sallah ne. Yawa. Saboda haka gobe dole mu baje koli. Gobe dole mu baje koli wa mutane malam, saboda mutanen yanzu malam, mutanen yanzu ba su da tarbiyya, musamman tsakaninsu da Allah. Sun mai da Allah abokin wasan su ne. Yawa, akan azumi a zana azumi wai an ce wai za a yi ɗaya ba a ga wata ba, ka zo kana cewa duk duniya ba wanda ya isa ya saka kai. To kar ka yi, la'ananne wanda kai ma ka je ka kwashe shi ka zubar. Ka faɗa wa Allah baka sallah don 29 ma da kai. Kar ka yi. Yawa. Saboda haka gaskiya mu shiga taitayin mu. Allah ba abokin wasan mu ba ne. Yawa. Allah yana faɗa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah ne ya umarni kai azumin nan. Yace idan 29 bai yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ga wata ba, ka cika 30. To kaga idan an ce za a yi azumi 30, to akwai rigima. Dan kuwa sallan zai kasance ranar yaushe ne? Yawa, to an zo wajen. Eh, an zo wajen. Idan maimaita rigiman ba wanda aka saba, za a maimaita shi. Yawa. Za a maimaita dan mu ba za mu yi mene ba, ba za mu yi azahar ba. Sosai, ba za mu yi azahar ba, ba za mu yi juma'a ba. Sauki ne ya zo. Yawa, kuma za mu karantar. Yan ka je za ka yi azahar ɗinka can ta ɓari da kai, amma in kaga kai za ka yi juma'a, za ka yi idi, shi kenan. Amma mu dai in Allah ya kawo ta a juma'a, ba za mu yi azahar ba, ba kuma za mu yi juma'an ba. Yawa, duk abin da mutum zai, duk zage-zagenka a banza za ka yi. Yawa, ba mu addini saboda wani. Yawa, shine iyakarta kenan. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya mana fatan ya samu dace. Insha Allah ta'ala gobe za mu yi bayani akan wayannan mas'aloli, kuma sannan mu yi bayani idan ta zo a juma'a to ba azahar ba juma'a. Ba azahar ba juma'a, muna nan akan bakanmu. Yawa, duk mai zagi ya je yi zagin sa, ya jima bai yi ba. Yawa, ba dai za mu yi azahar din ba, ba kuma za mu yi juma'an ba. Eh, dalilin mu shine.